Rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin yardansa da amincewansa ya ƙaddari haɗuwanmu da uba kuma jagora, shugabanmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara malam imani.
Amin, amin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma malam daraja. Allah ya ƙara mai kariya da tsaro. Waɗanda suke bibiyan malam da sharri, Allah Maɗaukakin Sarki, in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su.
Amin.
Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka ɗauki mataki a kansu. Akramakallahu, mun taso domin mu zo mu gaishe ka
Na godiya.
bisa umarnin malam.
Ƙara mana lafiya.
Kuma akramakallahu, daga cikin abubuwan da wato Allah Maɗaukakin Sarki yake taimakonka da shi akwai kyakkyawan zuciya. Yanda aka taru a kanka a ƙasar nan, akramakallahu, ake bibiyanka da sharri. Jiya muke tattaunawa, to in ba don Allah Maɗaukakin Sarki yana duba zuciyanka ba, to da yanzu an gama da kai. To amma da yake aikin da kake yi don Allah kake yi, Allah ka nufa da aikin, to ko da yaushe za ka ga ana ƙara fahimtan wato ainihin manufanka. Ga duk wanda ya san tasirin jawabanka a da, musamman akan Muslim Muslim ɗin nan malam, da da yanzu, to zai tabbatar da cewa da wancan siyasan da ta wuce da wannan, to mutane sun fi fahimtar ka a yanzu akan da.
Gaskiya ne.
Domin Allah yana ƙara fito da abun fili, mutane suna fahimtar manufanka da wato ainihin dan me kake yi. To malam, muna ƙara yi maka addu'a da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaura ka akan daidai.
Amin ya arhamar rahimin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maka daraja. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sa alkhairi a bakinka. Allah ya ƙara dafa maka. Duk abin da za ka yi malam, Allah ya shiga cikin al'amarinka, kai ya barka da dabaranka.
Amin.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Allah ya saka maka.